Ya bani Adama, Allah ya ce, ya ku ‘yan Adamu, in ma ya atiyannakum rusulun minkum, Allah ya ce idan manzannina suka zo daga cikinku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina. Manzanni ai an yi su da yawa sun shuɗe. Wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ya ce da manzonta. Allah sai ya ce ya bani Adama, ya ku banu Adam, in ma ya atiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo daga cikinku, ma'ana muka tada manzanni muka aiko su zuwa gare ku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, in ji Allah, famanittaqa wa aslaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, wa aslaha, ya gyara, ya kyautata, fala khawfun alaihim, Allah ce ba tsoro a kansu, wala kum yahzanun, ba bakin ciki, ba tsoro na abin da da su fuskanta ran da ajalinsu ya kare, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a bayansu ba. Kasan ko jinya mutum ya kwanta, jiki ya yi nauyi, har shi kansa ya karaya da jinyar da yake tattare da ita, to yakan ƙunshi waɗansu damuwa guda biyu. Yakan tuna idan ya mutu yaya da su ƙare da Allah. Idan ya tuna 'ya'yansa, ya kalli wannan a hannu, wannan a goye, wannan a firamare, yakan yi tunanin to in ya mutu ya yaran nan da su yi. To lokacin da za a cire ransa, Allah yakan saukar da mala'iku su kwantar mishi da hankali, su ce abin da za ka fuskanta, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah.
أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu.
قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allahu akbar. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah.
أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, Allah ce kuma suka yi tsayuwan daka akan haka, sun yarda da Allah shine abin bautansu, shine ubangijinsu, shi da su kaɗaita da bauta, sun mastakamu, kuma suka yi tsayuwan daka akan haka. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku da su sassauko gare su lokacin da za a ɗauran su, sai su ce musu Allah ta kafu wala ta hazanu. Mala'ikun suna zuwa, mala'ika zai ce wani kar ka ɗaga hankalinka, kar ka damu, kar ka ɗaga hankali. Akwai waɗanda rarrashinsu mala'ikun da su yi, su ne ayyatu hannabsu almutma'inna, su ne allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina. Idan mala'ikun suka zo kan mamacin kafin su cire ransa, da su ce wani kar ka ɗaga hankali, kar ka damu, kar ka firgita, kar ka razana. Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, duk abin da zai faru a lahira da sauƙi, ba matsala. Na hannu ko Allah ta kafu wala ta hazanu, kar kuma ku yi bakin ciki akan abin da za ku bari a bayanku. Ai mafi tsadan dama abin da za ka yi bayan ka ta yi kyau shine kai ka bi Allah. Ya maganan kenan. Tara musu dukiya ka bar musu ba zai warware musu matsalarsu ba. Laifi ka bar ma 'ya'yanka, amma dai kar ka ɗauka kuma wannan shine mafitarsu.
Allah ta kafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki. Abinda za ku fuskanta in kun mutu ba tsoro, Allah zai amintar da ku. Abinda za ku bari a baya ba zai tozarta ba. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu ne majibantanku, muna tare da ku a rayuwar da kuka yi a duniya, wa fil akhirah, hakanan a lahira muna tare da ku. Ubangiji zai amintar da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Idan kuka mutu, duk abin da ranku ke so, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku dai bisharar ku da gidan aljanna wadda dama ake alkawarta muku. Aljanna ce makomar ku, aljanna ce. Tun kan a cire ransa, mala'ikan zai ce mishi, karka daga hankali, aljanna da ka shiga. Bayanka kuma karka daga hankali, Allah zai kula maka da bayanka. Amin. To haka ne. To haka mutanen banza su ma in sun zo mutuwa da firgici da maganganu na tashin hankali, akwai wadda in mala'ikan ɗaukar rai, mala'ikun suka zo ɗaukar ransa, he sun mai duka kafin su cire ransa. Shine fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum.
الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Sai an lallasa shi, an mai mugun duka kafin a cire ransa. Akwai da mala'ikan in yi zo cire ran shi zai ce mishi, wane, wace irin rayuwa kake? Fi makuntum, a ina kuka kasance, yaya rayuwarka ta zama haka? Zai ce, to ai irin ƙasar mu ne, ai irin kaza ne, ai irin kaza ne. Sai ce mishi, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمين يقول الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
To duk dai waɗannan gasunan ɗaukar rai ne iri-iri daban-daban. A cikin Suratul Kahfi Allah ya ba da labarin Annabi Musa da Kidir ko? Zance mafi inganci, Kidir ma annabi ne. Tafiyar da suka yi da Annabi Musa, kasan sun shiga wata alƙarya, sai suka samu wata katanga ta karye za ta faɗi. Sai Kidir ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mu gyara katangar nan.